Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To insha Allahu, kamar yadda muka yi talla a kan cewa wannan tasha za mu ke kawo muku abubuwa ne a aikace, ma'ana za mu ke kawo muku sinadarai ku gansu, idan kuka gansu ku san su a ido, sannan kuma ku san yadda za ku sarrafa su ku haɗa magunguna ba tare da kun sha wata wahala ba. Akwai channel da muka buɗe mai suna Mu Gyara Mata, wanda mukan ɗora bayanai ne, za mu yi bidiyo akan abu, amma ba za mu nuna shi a hoto ba, kawai bayani za mu yi akan yadda za a sarrafa shi a yi magunguna. To insha Allahu shi yasa muka ga ya kamata mu buɗe wani sabon channel wanda za mu ke kawo bidiyoyi akan yadda za ku ga abubuwan da yadda ake amfani da su. To insha Allah hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu kawo muku bayani, wanda wannan bidiyon mun yi shi ne akan wannan 'ya'yan da kuka ga ina ɗebowa ina nunawa. Waɗannan na san wasu sun san su, wasu kuma ba su san su ba. Waɗannan su ake cewa 'ya'yan fenugreek seeds, wato da Turanci kenan ake ce musu fenugreek seeds. Mu kuma da Larabci shine ake ce musu hilba, sannan kuma da Hausa ma muke ce masu hulba. Waɗannan su ne 'ya'yan hulba. Na san da yawa sun san su, sun san amfaninnikan da suke a jiki da kuma yadda ake sarrafa su, amma kuma da yawa ba su san su ba. Maybe wata za ta ce waɗannan 'ya'yan ina ganin su amma ban san yadda zan amfani da su ba. Wani ma zai ce waɗannan 'ya'yan ina ganin su amma ban san yadda za a yi amfani da su ba. Waɗannan su ne 'ya'yan hulba. Yawanci hulba tana zuwa akwai kamar bishiya take zuwa, akwai ganyenta, akwai 'ya'yanta, ana samun sassaƙenta da dai sauran abubuwa, har jijiyoyi ana samu nata. To waɗannan su ne 'ya'yan hulba, waɗannan su ne 'ya'yan hulba waɗanda aka cire su daga jikin hulba. Waɗannan su ne 'ya'yan hulba. Kun gan su? Waɗannan su ne 'ya'yan hulba. Wannan ita ce ainihin kalan su. 'Ya'yan hulba ba a samun su ba wata kalan ba. Kun ga yadda suke? To haka 'ya'yan hulba suke. Wannan shine 'ya'yan hulba, ga yanda 'ya'yan hulba suke. Duk inda ka ga wannan, to su ake cewa 'ya'yan hulba. Waɗannan su ne 'ya'yan hulba, kuma ana sarrafa su ta hanyoyi daban-daban a yi magunguna da su. Domin akwai wani hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, wanda hadisin Mu'az bin Jabal ne ya kawo shi, kan cewa idan da kun san yanda 'ya'yan hulba suke, inda kun san yanda hulba take da amfaninnika a jiki, ma'ana da yanzu a zo a gaya ma yanda amfaninnikan hulba yake a jiki, to inda a ce in ka je kasuwa za ka ji darajar ta ta kai darajar gold. Ka je siyan gold a ce ma ga kuɗin shi, ka je siyan hulba a ce ma ga kuɗin ta, ka ji kuɗin ta. Misali idan gold ₦100 ne, to ka je siyan hulba ka ji an ce ma ita ma ₦100 ce. To inda ka san darajanta da yanda take, to da za ka iya amfani da kuɗinka ka siyi wannan hulbar a wannan darajar gold ɗin, saboda yanda take da tasiri. Wannan hadisi ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To hakan ya muka ga ya kamata a ce muna kawo muku bidiyoyi akan hulba ɗin, na yanda ake sarrafa ta da kuma hanyar da ake bi a yi amfani da ita. Ita dai wannan hulba gaskiya tana da fa'idoji da yawa, domin ɗaya daga cikin fa'idodinta tana maganin ciwon maƙogwaro, ma'ana idan mutum zai haɗiye abu da ƙyar, maƙogwaron shi yana zafi ko yana baya iya fidda magana, tana ɗaya daga cikin abubuwan da take maganin shi. Sannan kuma tana rage yawan kumburi, sannan kuma tari, tana maganin tari, sannan kuma tana maganin basir da matsalolin ƙoda da dai sauran matsaloli na ciki kenan. Sannan kuma tana maganin irin idan mutum ya ci abinci cikin shi ya kumbura ya cushe, abincin jikin shi baya iya narka abinci, to hulba tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke magance irin wannan. Sannan kuma tana sa wannan tana wanke hanyar fitsari, ya zamana mutum ya yi fitsari mai inganci, ma'ana ya yi fitsari da yawa, ya zamana bai da matsalar fitsari ko kuma yawan fitsari, za ta wanke mar hanyar fitsarin shi sosai. Sannan wannan ɗaya kaɗan daga cikin amfaninnikanta ne, wanda na san mun yi bidiyoyi a waccan channel tamu akan hulba da yadda ake sarrafa ta, wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗi hanya guda ɗaya na yadda za a sarrafa hulba, yadda za a yi amfani da ita a magance wasu matsalolin ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda Na san mun sha yin bidiyoyi a kanta, mun yi magana akan yadda take ita yadda take. To insha Allah a bidiyo na gaba da zamu yi za mu ɗora akan ya yanayin ta yake, in ka ɗanɗana yaya za ka ji yanayin yadda hulba yake da dai wasu matsaloli da take magancewa. Wanda yanzu za mu faɗi matsala ɗaya wanda za ku iya sarrafa ta ku yi amfani ku magance wannan matsaloli. Kamar misali, macen da take fama da matsalolin ciwon mara lokacin jinin al'ada, tana ta fama da ciwon mara, ciwon mara, ciwon mara, to za ta iya amfani da wannan hulba ɗin. Za ku yi amfani ko ku same ta a ganye, domin idan kuka ga, ko ku same ta a gari, domin idan kuka ga garin hulba, to wannan ne ake niƙa shi. In aka niƙa wannan sai ya zama gari, sai a yi amfani da ita, sai a zuba, sai ana siyarwa. Wanda yake son ta a gari ga ta, wanda yake son ta a 'ya'ya ga ta. So haka take hulba. So mace mai ciwon mara za ta iya neman kamar rabin cokali. Na san na ce kamar rabin cokali, to na san ba ta wuce haka ba. Rabin cokalin hulba ba ta wuce haka ba, ƙaramin cokali kenan. Idan aka same ta, to ita za a na ɗiba sai a tafasa. Idan aka tafasa a ruwan zafi, idan aka tafasa a ruwan zafi, misali ciwon mara kike yi lokacin jinin al'ada, ko al'adanki tana miki wasa, yau ta zo gobe ta ƙi zuwa, yau ta zo gobe ta ƙi zuwa, ko irin wannan, ko sai al'adanki ya tafi ya dawo, da dai irin waɗannan matsalolin, to za ku iya amfani da wannan hulban a tafasa ta. Idan aka tafasa ruwa kamar kofi wanda ya ɗan haura kofi ɗaya, aka tafasa shi kamar minti 15, so ruwan zai dawo kamar bai kaɗan kai kofi ɗaya ba. So wannan ruwan shi zaki na sha ko da sau ɗaya ne a rana, sai ki zuba zuma a ciki. In kika zuba zuma a ciki, so sai kina sha. Insha Allahu in dai kina shan wannan, to insha Allahu za ki samu sauƙi a matsalolin wannan na ciwon mara. Za ki ji sauƙi da matsalolin jinin al'ada, duk za ki ga kin samu sauƙi in dai kina amfani da wannan hulba ɗin. Kasantuwar ba ma so mu tsawaita bidiyon saboda akwai yanayi na mutane su kalla, muna so su kalla su fa'idantu da wannan ɗin. Insha Allah a bidiyo na gaba za ku ji wani fa'idodin da ita wannan hulba ɗin take yi. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.